Sai ce man at'amahu Allahu ta'ama, ka ji wannan aqida, wanda duk Allah ya ciyar da shi abinci, kenan Allah ne yake ciyar da ku. Huwa alladhi yut'imuni wa yasqini, in ji Annabi Ibrahim. Allah yake ciyar da ni, yake shayar da ni. To duk wanda Allah ya ciyar da shi, falyaqul, ya ce Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Wa man saqahu Allahu labanan falyaqul Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Hadisin Abdullah ibn Abbas. Duk wanda Allah ya ciyar da shi abinci to ya ce Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Wannan addu'ar kenan. Ya Allah, ka mana albarka cikin wannan abincin. Idan ka ci abincin fa, ka yi addu'a Allah ya sa mai albarka ne a gare ka, ya taimake ka wajen bin Allah, ya taimake ka wajen gina jikinka, kai ya cutar da kai. Wa at'imna khairan minhu, ya Allah ka dada ciyar da mu wanda yafi wannan alheri. Idan kuma nono ka sha ko wani abin sha, ka ce Allahumma barik lana fihi, ya Allah ka mana albarka a cikin wannan abin sha, wa zidna minhu, kuma ka ƙaro mana wani irinsa. Wannan shine addu'ar da ake in abin sha ne, barik lana fihi wa zidna minhu. Idan kuma na ci ne, barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Duk abin da ka ci akwai addu'a da ake, kuma duk abin da ka sha akwai addu'a da ake. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu.